Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, wato dakarun Mai Nasara, suna nan suna ta can suna ta caza wa ƙasar mamaya kai a daidai lokacin da suke iban dubunnan gawakinsu, a lokacin da suke yunkurin fafatawa a bakin bodar Lebanon da kuma wasu yankuna da suke ta ƙoƙarin cewa sai sun mamaye wannan yankuna. To fa yanzu haka dakarun Mai Nasara sun ajiye missile a gefe, kuma sun ajiye jirage marasa matuka a gefe, kuma sannan sun daina fitowa suna yin gaba da gaba da dakarun Mai Nasara, saboda irin yadda dakarun Mai Nasara suke fitowa da ɗaruruwan sojoji da kuma dubunnan motocin yaƙi da kuma bataliyoyi na ƙoƙarin yadda za su yi su mamaye arewacin Lebanon ɗin nan da kuma kudanci, wanda suke kyautata zaton cewa wai a nan dakarunmu, dakarun musulunci suke kai musu wannan manya-manya hare-haren. Daidai lokacin da dakarunmu, dakarun Mai Nasara, dakarun Mai Nasara suka fito da wani sabon yaƙi wanda a yanzu haka yana caza wa duniya kai kuma yana caza wa ƙasar mamaya hankali, a daidai lokacin da suka fito da wani jirgi marasa matuƙi, jirgi wato jirgi mara matuƙi ɗan ƙarami wanda ake za ku ga ana yawan amfani da shi, ko 'yan drama ko kuma 'yan TikTok za ku suna amfani da shi. Amma sai dai shi wannan jirgin ba irin wancan jirgin bane. Wannan jirgin yana amfani da rana, sannan kuma wannan jirgin ba iya hacking ɗinsa kamar yadda suke ƙoƙari su ga sun yi hacking ɗin jirgin marasa matuƙa, ko kuma sun katse wata sadarwarsa, ko kuma sun kakkaɓe missile ɗinsu. Shi wannan jirgin baka isa wai wata kwamfuta ko wata na'ura ta kawo ƙarshen shi ba. Sannan kuma dakarunmu, dakarun Mai Nasara, suna daga cikin rami, daga cikin rami za su yi control ɗinsa, su je su nemi dandazon inda dakarun mamaya suke, ko a cikin mota, ko a tare, ko kuma a daidai lokacin da suke fafatawa, ko kuma a daidai lokacin da suke ƙoƙarin yin mamaya a wani gurin. To za su yi amfani da ƙananan jiragen nan a lokaci ɗaya suna sako sama da 100, wani lokaci 200, za su dinga seta su suna zubar da su. Kuma kowane zubar da su da za su yi, sai sun kawo ƙarshen sojojin mamaya. Idan 10 ne ga baki ɗaya sun tashi da su, idan 100 ne sai sun tashi da su. To wannan abin ya tilasta wa ƙasar mamaya da janyewa daga bakin wannan yankin na kudancin Labanan da arewaci. Amma a yanzu dakarun Mai Nasara, dakarun sojojin mamaya sun fito da wata dabara na ƙoƙarin su sa wai motocin su raga, yanda ko da wannan jirgi marasa matuƙa dakarun sun harbo wannan jirgi, ko da dakarun sun harbo musu wato wannan jirgin mara matuƙa ɗin nan, to ko da ya faɗi bom ɗin ba zai tashi ba, sai dai kawai wai ya wai raga ta ji mahaukata fa. Yanzu ku duba yadda suka yi wa motocinsu. Yanzu wannan motocin ne za a harbo maka bom? To Allah na tuba, ko da ba jirgi marasa matuƙi ne. Kuma sun manta da cewa da jirgi mara matuƙin da wannan jirgin mai amfani da hasken rana da kuma shi bom ɗin da yake jiki da shi, ba su tunanin cewa remote ne a hannunsu ba, za su iya danna shi ma yana sama ma ya fashe shi kaɗai, ba sai ma ya faɗo ba. To dai batan basira ya riga ya bata musu. Yanzu haka sun canja motocinsu, sun canja musu, sun sa musu raga-raga. Irin wannan abin da still lokacin da ake faɗan, a lokacin da dakarun musulunci na Gaza suke faɗa, sun taɓa kawo irin wannan, sun taɓa tunanin irin wannan tunanin, abin kuma ya zama na banza. To dai a yanzu ƙasar mamaya ta rantse da Allah sai ta kawo ƙarshen dakarun Mai Nasara, kuma dakarun Mai Nasara sun rantse da Allah su ma sun kawo ƙarshen sojojin ƙasar mamaya, tunda a kullum a yanzu ba a yi sojojin mamaya ba, za a yi sama da 100. Su kuma sun rantse da Allah sai sun yi ƙoƙari sun mamaye wannan yankin. Su kuma sun dake, sun jajirce akan yankin su da ƙasar su. Yanzu ba sa ma fita, suna laɓe kawai, sai dai a ga ɗaruruwan wa'annan jirage marasa matuƙa, sannan kuma suna kai manya-manyan hari a group group ko kuma da motoci motoci na ƙasar mamaya, kuma suna samun nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba.
Kowa sai ya zama ɗan sanda, kowa sai ya zama garde, kowa sai ya zama forestier, kowa sai ya zama militaire. Ya zama duk abun da na gani wanda ba na gaskiya ba, in san menene, in san ina zan je in shaida mutane. Wanda daga inda kake ko ina kake, in ka ga abu wanda ba na gaskiya ba, wanda yana cuta ma al'umma, yana ya cuta ma jami'an tsaro wanda suke hilin daga dare da rana, sahi maraice, ka ɗauki lamba ka yi kira, c'est gratuit. Ka gai ga wani abu na gani, ko kuma ka zo ka iske jami'an tsaro, ko gendarmerie ne, ko police, ko guard, ko ina ne, ko ma'aikanta ne, ka shaida musu ga wani na ga abun da na gani, ga abu wanda bai yarda da shi ba, don Allah a buɗe ido a diba. Kana ta mai baka san shi ba, yau kana tare da mutum, ashe na yana cuta maka. Kenan dole sai an yi adaptan abubuwan a context kin na guerre. Jami'an tsaro suna nan ne saboda al'umma. Il faut que al'umma su sani da jami'an tsaron nan suna nan ne saboda su, saboda su, dan su, parce que in babu su, su ba kowa bane. Yau aka ce komai a bar gwamnati bai, kowa ya kamata a ce ya zama idon shi a buɗe, kunnuwan shi suna ji, da sun shi abu wanda yake cuta ma al'umma, ya sani ya shaida mutane. Ji son ƙasa, ka san ƙasar ka, banda ita baka da wata ƙasa. Yau in babu Niger, mu suwa ne? Mu ba kowa bane.
Niger ce tamu, ita ce tamu jiya, yau, gobe, har jibi, har ɗiyan mu, jikokin mu duka ta ce. Donc dole abun da aka mana, dole mu ma on a un devoir de gratitude vis-à-vis de ce pays-là. Dole mu tashi mu yi tsaye. Kenan shine son ƙasa. Ya kamata kuma tun ɗiyan mu tun lakwal ya zama to an koya musu cikin curricula, an musu institute wannan curricula kin a école, su san menene ƙasa, menene son ƙasa. Da akwai cours wanda ake institute, cours kin instruction civique. An jima kwanakin baya, lokacin shekarun baya, akwai shi har yanzu. Voilà, mais an maido shi ne ko? Voilà, avec l'avènement du CNSP que ça a été ramené. Voilà, donc c'est des valeurs wanda ya kamata a ce an maido tun yaro, tun yana primaire, tun bas âge kin shi ya sani menene son ƙasa, menene ƙasar shi, menene zama citoyen. Tun kana ƙarami, me ya kamata kai, menene ba kai. Kamar feu de stop haka wanga ka zo da ka gani ka sani, bai kai sai an ce maka a ga ɗan sanda ba pour respecter un feu de stop. No. Sun nan da shekara wata 22 sun sake tsarin su na sun yi intégrer wannan variant kin don a waye ma mutane kai, mutane su sani telen ƙasa ta ƙasa ce. Donc il faut que a yi programme da ake diffuser ya zamanto suna cadré da vision kin ma'ikwanta, da vision ta ƙasa. Ya kamata a ce école primaire da ko ina ne an raba 'yan ƙananan drapeau, drapeau na Niger, kowa ya san kai banda Niger kin nan baka da wani ƙasa ba.